Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Ku yi haƙuri, bidiyon farko ta katse, so amma ga mu cikin bidiyo ta biyu in Allah ya yarda. Bidiyon farko inda muka tsaya shine mun tsaya inda za mu ɗauki image mu sanya ma wannan header ɗin da muka sanya ma height, minimum height. So yanzu ga image ɗin da nake so nan, wannan na farkon, saboda haka zan sa insert image. Kun ga na taɓa shi, bayan ya gama loading na sa insert image. So kamar yadda kuke gani yana nauyi wurin buɗewa. Ya kamata a ce bai kai haka nauyi ba, saboda haka in kana so kar ya kai haka nauyi, akwai website ɗin da za ka je ka rage nauyin shi. So daga nan ƙasan image ɗin ga inda aka sa position, zan maida shi center center, in ɗauki in tada shi daga default. Sannan kuma ina zuwa, bari in cire wa'innan ɗan screen ɗin ya ɗan ƙara girma. Yawwa, sannan kuma daga nan ƙasa inda aka sa repeat, zan maida shi no repeat. So sai kuma inda aka sa size, zan bar shi, zan maida shi cover. So kun ga ya zama daidai kenan yanda image ɗin yake. So shi kenan, da ka gama wannan sai ka sa save changes. Ina zuwa, bari in ɗauki abun nan. I'm coming. To kamar yadda kuke gani, ga shi na gama. So daga nan ƙasa za ka ga green ɗin nan inda aka sa update, sai ka sa save changes ka yi updating. So daga nan ƙasa za ku ga ya rufe wannan abun ne ya ƙi matsawa, na so ya ce ya matsa ɗin in cire shi. So daga nan abin da za a yi, wannan na tsakiyan wanda na sa ma inner section guda biyu shine zan koma menu, sai in latsa wannan nine dots ɗin, ga shi nan wurin, sai in latsa shi. Idan na latsa shi sai in ɗauko header sai in sanya shi a cikin ɗaya. To daga nan sai in yi editing ɗin shi, ga wurin da ya bani nan, sai in sa "Welcome to Matterpop". Welcome to. So idan ina so in ƙara mishi girma, ga inda zan maida shi H1 nan ya ƙara girma, ko kuma in rage shi. Ina iya in rage, zan maida shi H2. To in ina son in ƙara size shi ma ina iya maida shi medium ko kuma in maida shi extra large, kamar yadda kuke gani ya yi girma haka sosai. Sannan kuma in ina so ina iya in maida shi capital letters. Kamar yadda kuke gani. So in ina so in maida shi tsakiya ko kuma in maida shi gefen, so zan je style. Idan na koma style sai in je nan text color, sai in maida shi white. So idan na maida shi white sai in, sorry, title, sai in je nan typography, ina iya in canza mashi wani kalar rubutu, amma zan bar shi haka kawai. So next abin da za a bi in wannan, kun ga bai fito ba sosai wannan welcome to ɗin, kana iya ka ɗan sa ma shi wannan hoton ɗan duhu duhu haka. So zan ƙara latsa wannan nine dots ɗin don in yi editing section ɗin. So daga nan ƙasa akwai inda aka sa overlay. Kun ga nan under background muke, so yanzu ga background overlay, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka taɓa wannan inda aka sa background type classic. Maimakon ka taɓa image ka ƙara sa mai hoto sama, a'a, colour za mu sa mai, sai ka taɓa colour ɗin nan sai ka maida ta black. So kun ga na maida shi black, kun ga farin rubutun ya fito. Kamar yadda kuke gani nan farin rubutun ya fito. So next abin da zan yi, sai in koma menu in ƙara latsa wannan nine dots ɗin, sai in je in ɗauki wannan text editor ɗin, sai in yi dragging in yi dropping. Ina clicking ɗin shi ne twice, to sai in yi dragging sai in dropping. So abin da zan rubuta nan already tunda ina da shi, to save time kawai zan je in kwafo wannan ne. So kun ga ban sa Matterpop ɗin can ba ko? So na kwafo shi, zan koma style. In na koma style sai in je sai in canza colour ɗin shi ma in maida shi fari. So zan ƙara komawa nine dots ɗin nan. Idan na koma nine dots sai in ƙara ɗaukar text editor ɗin nan, ko kuma zan ɗauki header sai in sa shi tsakanin welcome to ɗin da wannan rubutun da na sanya. To nan ne zan sa Matterpop ɗin. Kana iya fara sa sunan wannan ɗinka, welcome to kaza ɗin, kafin ka sa rubutun. To kun ga tunda na sa Matterpop ɗin, sai in zo sai in ɗauki size ɗin sai in maida su suma extra large. Sai in koma style, idan na koma style sai in maida shi fari shi ma. In ina so ina iya canza in maida shi blue in na ga zai iya ya fito ɗin misali. So kun ga na maida shi blue kalan logo ɗina. So daga nan sai in maida shi center shi ma. So kun ga duk na gama su, na maida su center. Wannan shi ma in ina so ina iya in maida shi center. Kun gani ya koma center. So da na gama sai in zo nan ƙasa inda aka sa green ɗin nan, ku za ku gan shi. Ni abin da ya sa wannan abin da nake recording shi ya rufe shi, ban kuma son ya rufe shi saboda ina yawan sa fuse. So kun ga na gama. So next nan in ina so ina iya in sa button a nan wurin, saboda haka idan ina so nan ɗin zan sa button guda biyu, saboda haka zan ƙara latsa wannan nine dots ɗin, sai in zo ga button nan wurin. Idan na zo button zan sa ɗaya nan ƙarƙashin wannan rubutun "We offer instant recharge card, data" da sauransu. So nan inda aka sanya click here sai in maida shi login.
Kun ga na maida shi login. So nan zan sa link ɗina da ake login a website ɗina. Saboda haka zan je, bari in je in sanya shi matapop/admin, oh, mobile, sorry. Na sa capital letters, ba zai zo ba. Bari kawai in latsa login. So kun ga na latsa login ko? Saboda haka zan jira sai ya kawo. In ya kawo, sai in copy link ɗin. So kuma ga login page ɗina nan ya kawo ko? So yanzu zan copy link ɗin, gashi, in sa copy, sai in koma nan, sai in yi pasting ɗin shi a nan inda aka sa link. So kun gani, idan ina so wannan ina iya maida shi tsakiya, amma ba tsakiya zan maida shi ba, gefe nan zan maida shi, saboda shi ma wannan wanda zan sanya ina so ya zama wannan gefe. So saboda haka zan zo daga nan ƙasa, sai in je koma style. Idan na koma style, sai in canza colour ɗin. Ina iya maida shi blue irin wannan. In ina so, sai in taɓa blue ɗin, sai in je style, in taɓa shi ma ɗin, in je style, in taɓa colour ɗin. To zan kwafi wannan colour code ɗin don ya zama shi wannan na button ɗin, shi ma colour code ɗin ya zama iri ɗaya. Sorry, ba typography ba, ina son text colour ya zama white, so colour ɗin zan shi gashi nan, sai in maida shi blue. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na maida shi. So daga nan ƙasan ina son border radius. Border radius shine ya ɗan yi, za ku gani idan na sanya, kun ga dai, kun gan shi a kamar rectangle ko? So idan na sanya, misali na sa 10, kun ga ya ɗan yi kwana-kwana. Ina maida shi 20, kun ga ya ƙara ya zama circle circle. So wannan shine ake amfanin border radius. So idan ina so in idan abin in zan ƙara kwafan wannan, zan yi right clicking ɗin shi a system ɗina, sai in sa duplicate. So kun ga sai yayi sama da ƙasa. So ni kuma ban son yayi sama da ƙasa. In ina so ina iya in bar shi haka ya abin, ina so kuma ina iya in maida su nan gaba ɗaya a nan wurin. Saboda haka zan yi right clicking, sai in sa copy. In na sa copy nan kuma, sai in yi right clicking, sai in sa paste. Kun ga na yi pasting. So ina iya in ƙara right clicking in sa paste, saboda zan sanya hada register. In ma ina so, sai in sanya hada wannan, me yake da suna, hada link ɗina na yanzu. Wannan zan goge su duka biyun. Hada link ɗina na Play Store in ina so duk zan iya sa na application ɗin da nake da shi na data. So wannan zan taɓa shi, su dukansu tsakiya zan maida su. Kowanne sai in sa mashi link ɗin da ya kamata. So kun ga the first one shine login, the second one shine register. Nan zan zo na taɓa second one ɗin, zan maida shi register. Sorry, na cire caps ɗin register. To nan link ɗin zan je sai in ɗauko link ɗin register. Nan ƙasa ga inda aka sa create account nan, sai in latsa shi, sai in kwafi na register. Ina kwafa, zan koma sai in cire wannan link ɗin, sai in sanya. So kun ga na register ya tashi. So wannan shi ma kuma in taɓa shi zan yi, sai nan inda aka sa login ɗin, sai in maida shi download our app. Sorry, na ce na sa ta zama capital small letter. Kun ga na sa download our app. So abin da zan yi, wannan link ɗin zan canza shi da link ɗinmu na Play Store. Saboda haka nan zan je sai in yi searching Play Store a browser ɗita. Sorry. Idan na yi searching Play Store, zan yi searching application ɗina. Idan na yi searching application ɗina, sai in ɗauko link ɗin, sai in sanya. Kamar yadda kuke gani, a hankali ina bi in gano support.play store, find Play Store, sign into Play Store. No, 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 no. Sorry, zan je in samo link ɗin a gudan browser ɗina. Saboda haka zan koma gudan browser ɗina, sai in yi searching Play Store. Ga shi nan wurin. Na fi amfani da shi a nan ne, shi ya sanya. So zan zo search, sai in yi searching Matapop. Matapop SME ga shi nan ya fito. So saboda haka tunda ya fito, zan yi clicking ɗin shi, sai na buɗe, na clicking ɗin shi na buɗe. Kun ga ga Matapop SME data da sauransu. Nan idan kun lura, link ɗin da aka sa play.google.com/store/app/details, aka sa question mark, aka sa ID equals to matapop.sme data. So shi ne zan kwafa. Link ɗin da ke da sunan. In ya so sai in koma sai in yi pasting ɗin shi a nan wurin ɗin. To kamar yadda kuke gani na yi pasting, saboda haka daga nan ƙasa zan sanya, zan yi updating. So na yi updating lafiya lau. Idan muna son mu yi viewing ɗin shi, nan ina ɗaukar wannan link ɗina na sanya, lafiya lau za ku ga yayi viewing. So next abin da za mu yi shine za mu ƙara wani section. Next section da za mu ƙara shine wannan section ɗin. Kun ga section ne ƙwaya ɗaya shi kaɗai. Section biyu ne aka yi amma nan ba a rubuta komai ba nan ƙwaya, so shine aka ce "Why choose us?" Sai in kwafe shi. Ina zuwa yanzu zan ƙara latsa plus icon ɗin nan, sai in ɗauki wannan abun mai guda biyu. Da na ɗauki mai guda biyu, to zan koma advance dai in bar space between wannan section ɗin na farko da wannan section ɗin na biyu. Saboda haka zan sa padding. Padding yana nufin space na ciki, margin kuma yana nufin space na sama da space na ƙasa. So saboda haka zan ba shi 20 margin. So kun ga ya bani space, amma idan na ba shi like 40, sorry, 40, so kun ga shi ma ya bani space. So zan ƙara latsa nine dots ɗin nan, sai in ɗauki header nan sai in sanya. Idan na sanya, sai in cire wannan, sai in sa "Why choose us" ɗin nan, sai in maida shi tsakiya. Ina iya nan in maida shi ma ya zama extra large haka. Sai in koma style. Idan na koma style, sai in maida shi ya zama blue. Wannan colour ɗin blue ɗin da na kwafo ga ta nan. Ya kamata idan kana so ka riƙa amfani da ita ko ina, ba sai ka kwafo kalan ba. Kun ga nan na taɓa shi, na taɓa shi, to sai in latsa wannan plus icon ɗin. Idan na latsa, sai in maida shi, sai in sa blue yanda zan gane, sai in sa create. So in na sa create, nan da na zo na taɓa, kun ga zai bani in ɗauki colour, ko maimakon in taɓa inda zan ɗau colour ɗin, in taɓa wannan alamar duniyar duniyar, sai in ɗauki blue ɗin. So yanzu inda nake so sai in taɓa alamar duniyar duniyar, gashi nan kun ga yayi, sai blue ɗin ya zama ɗaya. Ina iya in cire su duka, in taɓa shi in maida shi capital letters in ina so. So amma zan bar shi haka don mu saving time. Yawwa, next abin da za mu yi insha Allahu, bari zan maida wannan ya zama capital letter don ina son su zo su yi kyau gaba ɗaya, su zama yanda na fara da capital letters heading ɗin. Saboda haka zan maida shi "Why choose us?" Sai in sa question mark. So next abin da za mu yi insha Allahu shine zan ƙara latsa wannan nine dots ɗin, sai in ɗauko text editor ɗin nan, sai in sa shi ƙasan wannan "Why choose us" ɗin, sai in koma sai in kwafo wannan text ɗin na ƙasa. Shi zan bar shi a yanda yake a small letters ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan mun yi nan blue, nan black, so mun tafi da blue and black kenan. So nan wannan section ɗin za mu bar shi ba komai saboda yadda kuke gani nan shine ke da rubutu, nan babu. So next abin da za mu yi, za mu ƙara ɗaukar wani mai section biyu, shi kuma sai mu yi rubutun a nan wurin. So zan ɗauka sai in ƙara latsa wannan plus icon ɗin. In na latsa, sai in ɗauki wannan mai section biyu ɗin, sai in je advance, sai in sa margin ɗin nan, zan sa shi ya zama misali like 60, ko kuma bari ma in sa shi like 100 saboda ina son space sosai a tsakaninsu. Idan na sa shi 100, sai in latsa wannan plus icon ɗin, sai in ɗauki text, sorry, sai in ɗauki header, sai in sa shi a wannan na biyun. So idan na sa shi a na biyun, meye aka sa? An sa "Matop of SME manage everything for you." To saboda haka zan kwafe shi, sai in je in sa shi. Tunda Matop of ɗin capital letter ne, so zan bar shi a capital letter ɗin, sauran kuma sai in sa su a small, in bar su a yanda suke. Ko kuma bari in cire Matop ɗin, sai in sa "We manage everything for you" saboda na ga wurin ya cike da yawa. Zan maida shi duka capital letters. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan na sanya. Saboda haka nan zan maida shi ya zama center saboda one in you ɗin ya zama wannan tsakiya. Sai in je style, sai in maida shi ya zama blue. Zan latsa wannan alamun duniya duniyar nan, sai in ɗauki blue ɗinmu da muka yi saving. So next abin da za mu yi shine zan je zan kwafi wannan gaba ɗayansu, sai in sanya su a can. So tunda na kwafo shi, zan ƙara latsa wannan nine dots ɗin, sai in ɗauki text editor, sai in sa shi ƙasan shi wannan ɗin. Idan na sa shi ƙasa, sai in cire, sai in yi cire wannan, in sa wancan rubutun da na sanya a can wurin. So ina iya zuwa advance. Idan na je advance, in ƙara margin ɗin ya zama ya ɗan abun. Idan ina son margin top and bottom kaɗai banda left and right, zan latsa wannan na gefen wanda aka sa link to video regular ɗin nan, sai in je nan sai in sa like 30 margin top, shi kuma margin bottom ina iya sa shi ya zama 10. Shi ma wannan na sama, in kana so kana iya ka latsa shi ka yi editing. Ka latsa shi, in ka latsa shi sai ka je advance, sai ka latsa wannan na gefen margin bottom ɗin, sai ka bar shi ya zama 30, shi kuma margin top ya zama 30, margin bottom shi kuma sai ya zama 10, sai ka saving.
To kamar yadda kuke gani ya yi saving. So next abin da za mu yi, sai mu je next da aka ba mu. Next section, sorry. Idan kana so kana iya sa wannan button ɗin, na nuna muku yadda ake sa button. Shi ma za ka latsa wannan nine dots ɗin, sai ka je ka ɗauki button, sai ka sa shi ƙasan shi wannan ɗin. In ya so sai ka sanya get started ɗin nan. Sai in maida shi tsakiya nan kuma sai in sa link ɗin register ɗina na website. Ai na nuna muku yadda zan ɗauko shi ko? So zan jira ya gama loading, babu network isasshe. So ga link ɗina na register na ɗauko kamar yadda na yi ɗazu, na je website ɗina na ɗauko shi na sanya. Sai in je style, in na je style sai in je sai in sa text color ɗin zan bar shi white, background type ɗin sai in sa classic. Idan na sa classic ɗin nan sai in taɓa color ɗin, sai in ɗauki wannan blue color ɗin. I'm sorry, ta ɗan matse mani haka. And ban son ta matse man sosai saboda, sorry, saboda yawwa. So ga shi na maida shi. So border radius shi kuma ina iya in sa shi as 20 20. Ya kun ga ya ɗan wannan, ya ɗan yi circle haka gefe gefen shi, ko kuma in ce ya zama oval oval, ga dai shape ɗin nan. So next abin da za mu yi insha Allahu sai mu je sai mu duba wannan wa'innan guda huɗun. Yanda ake yin su shine za ka zo sai ka latsa plus icon ɗin nan, sai ka latsa wannan abun mai guda huɗu. Idan ka latsa su kun ga sun shiga. Saboda haka kana iya ka sa margin top saboda ya abun ɗin a ba da space a top ɗin. So saboda haka idan ka sanya sai ka latsa wannan icon ɗin, idan ka tashi sai ka ɗauki image sai ka sanya. Kamar yadda kuke gani idan mun koma akwai icon sama. So yanzu ba ma image zan ɗauka ba, za ka nemo icon ka sanya, sai kuma ka nemo header, sai kuma ka nemo rubutun. So first abin da za mu yi, zan yi searching icon. Kuma ga wannan icon ɗin ko icon box. So ina iya ɗaukan wannan icon ɗin in sanya. Da kun ga gashi ya sanyu, ina iya in je in canza shi. Kun ga nan wane kalan icon ne? Kun ga wannan automated ɗin ne. So kana iya ka bar shi haka, kana iya ka canza shi. In kana so ka canza, ga inda aka sanya, ko kai uploading ko kuma kai using library, akwai su a cikin website ɗin, sai ka duba ka gani. Kun ga the first one wannan ne muke da shi. So ina iya in duba wani in canza saboda wani style na daban haka. Zan bi a hankali in duba su, ga su nan there are many. Idan ya so sai bari in ɗauki wannan. Sai in sa next. Kun ga ina selecting ɗin shi na sa next. Idan ina so ina iya in je style sai in canza style ɗin shi ya koma colour ɗin, sorry, ya koma white. So idan na canza colour ɗin ya koma white, shi kuma background ɗin sai in sa shi colour ɗin da nake so. Kun ga ya koma white. So shi nan background na asali wa'innan ga wannan abun da zaka taɓa, to shi ma nan zaka zo ka taɓa shi. In ka taɓa zai baka nan ɗin kai editing section ɗin, column ɗin, sorry. So kun ga sai in latsa style, idan na latsa sai in je background, idan na je background sai in zo sai in ɗauki blue colour ɗin nan dai tawa da nake so. So kun ga na ɗauke ta. So next abin da zan yi, na ƙara latsa wannan nine dots ɗin, sai in ɗauki header, tunda na biyu header ne ai ko, sai in sa shi ƙasan shi wannan ɗin. So sai in je sai in kwafo abin da ke nan wurin da aka sa "our system is automated", sai in kwafe shi, sai in je sai in sanya shi a can wurin. In cire wannan sai in sa shi. Ina iya in zo nan rubutun sai in rage shi in maida shi small ko kuma in maida shi medium kamar dai yadda kuke gani. Idan ma bai mun ba sai in maida shi large. Sai in je style sai in maida shi fari, tunda nan na sa shi blue, in na maida shi fari ai kun ga zai fito lafiya lau. So na maida shi fari. So sai in ƙara latsa wannan nine dots ɗin, sai in ɗauko text editor sai in sa shi ƙasan header ɗin nan. Idan ina so ina iya sa margin top idan space ɗin ya zama ya ɗan rabu da shi wannan, ya yake da suna, wannan header ɗin. So sai in koma content ɗin, idan na koma sai in je sai in kwafo abin da ke nan wurin. Gashi nan an ce "our service delivery and wallet funding is automated". To a ma ya kamata ya zama a automated tunda guda biyu ne. To sai in sanya su, sai in yi pasting. To idan na yi pasting nan zan maida su a ɗin. Sorry. To daga nan sai in je style, idan na je style sai in latsa text color ɗin, sai in sa shi tsakiya. Nan ma zan maida shi alignment ɗin zan maida shi center. Shikenan na gama da wannan. So idan ina so animation sai in je advance. Idan na je advance sai in zo daga nan ƙasa akwai inda aka sanya animation, ka bi a hankali za ka gan shi. Ga motion effect, Yawwa, sai ka latsa motion effect. Idan ka latsa motion effect, sai ka latsa misali padding in. Ina latsa shi za ku gani yanda zai, kun ga. Okay, sorry, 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 sorry. Ya kamata a ce in cire shi, ba shi ya kamata in mawa ba. Shi wannan duka ɗin gaba ɗaya ya kamata in mawa. Bari in maida shi nan, yeah. So wannan za ka taɓa, ga shi nan inda aka ce edit column, shi zan taɓa. Idan na taɓa edit column, sai in je advance, sai in zo motion effect. Idan na zo motion effect, sai in taɓa shi, ga nan padding in, padding down. To kun gani, idan haka nake son shi yayi, idan kuma ina son yayi padding left, sai ya shigo ta gefe. So saboda ina son in sa musu animation ɗaya, saboda haka zan duba animation ɗin da za su yi tafi tare gaba ɗaya. Idan baka son padding ɗin, kana iya sai ka zo akwai zoom, sai ka sanya. To kun ga nan padding up ne. So idan baka so, sai ka zo zoom, kana iya ka zo zoom in, kun ga ya man zoom in ko. So wannan irin su ne na sanya a can. So haka za mu yi duk sauran. So abin da don mu yi saving time, idan ka tashi kawai sai ka yi latsa edit column ɗin nan, sai ka yi right clicking, sai ka yi copy. Idan ka yi copy nan, sai ka zo sai ka latsa shi, right click, sai ka yi paste. Kana yin paste zai yi. In ya so sai ka zo sai ka yi editing. So kun ga yayi ko? So wannan shi kuma zan yi right clicking in cire shi. Kun ga da ya zama biyar, yanzu kuma ya zama huɗu. Akwai mistake ɗaya da na yi. Zan ƙara komawa in editing wannan abun, zan sanya margin duka ya zama sama da ƙasa akwai space in between, saboda waɗannan kun ga sun haɗe. Misali in na sa 20, so kun ga akwai space, ya zama daidai haka. So shi ma wannan sai in je in ƙara taɓa shi in sa edit. Idan na sa edit, sai in sa margin ɗin, in je advance, sai in sa margin ɗin ya zama 20 shi ma. So kun gani ya zama daidai. So wannan sai mu zo sai mu editing wannan shi, ya yake da suna wannan, sorry, icon ɗin na manta. Yawwa, so kun ga shi wannan an cire, an sa wannan alaman good ɗin nan dai, ga dai shi nan dai, ko dai me kuka kira shi dai. Sai in zo in bi a hankali, an ce reliable ko reliable, reliable. To sai in zo sai in duba, ba dole sai na sa wancan ɗin ba, ina iya in canza wani wanda nake so. To za mu ga zan samu mai tick ɗin nan, bara na sa good mu ga, bari a yi searching. Kana iya kai searching ka sa good. Sorry, na ɗan clicking ɗin shi ne da ƙarfi, wancan ya fito. Gaskiya ba su nake so ba. Bari in sa tick mu ga. Let me use this one. Bari a use wannan horse ɗin. So kun ga na maida shi wannan doki dokin. So shi nan wurin header ɗin nan, sai in je sai in kwafo abin da aka sanya nan, reliable and available, sai in je sai in sanya shi. Zan cire shi sai in sanya. Can na manta ban maida shi center alignment ba, shi ma nan zan maida. To zan latsa wannan shi ma in maida shi center alignment don ya zama center. So kun gani? So next abin da za mu iya, kuma ina iya rage shi, na sa medium, ko ina iya maida shi small ɗin kamar yadda na ce. Don ya zama daidai kenan. Bai zama layi guda biyu ba. So alhamdulillah. So next abin da za mu yi shine za mu kwafi wannan again. Idan muka kwafe shi duka gaba ɗaya, ina ma da shi copied. Zan sa copy, zan yi pasting, sorry. Sai in yi pasting. Kun ga ya koma man biyar. So wannan zan yi double clicking ɗin shi ko kuma in yi right clicking ɗin shi sai in cire shi. So okay, nan ban canza wannan ba, sorry, ya kamata a ce in canza shi, sai in kwafi wannan. Bari in canza kafin mu je na uku. Sai in latsa nan, sai in editing ɗin shi, wai copying and pasting. Sai in zo nan wannan horse ɗin, sai in zo in canza shi. Kun ga shi nan abin da yake kamar alaman telephone ne. To shi ma nan sai in zo sai in sa icon library, sai in je sai in yi searching in sa call. To kun ga babu call ko? To ya kamata a ce na samu call. Tsaya in sa phone mu ga in za a samu. Wato kun ga sai in ɗauki wannan, kun ma gan shi nan wurin wannan phone ɗin. So sai in sa insert. To kun ga na yi inserting ɗin shi. Idan kana so, saboda nan kun ga sun fi wa'innan girma wa'innan. Kana iya ka je sai ka canza shi a style, sai ka canza size ɗin. Kun ga size ɗin nan wurin, kun ga ina sa mashi 14, kun ga yanda yayi ƙarami. Idan na sa mashi 20, kun ga yanda yayi. So kana iya ka je ka caccanza mashi. Ina iya in sa mashi, let's say, 28. Ya mun ma girma da yawa, bari a sa 25. So dukansu sai ka bi duk sai ka caccanza su gaba ɗaya. Ka sa style, sai ka je size, sai ka sanya. Kun ga na sa 25.
Shi ma wannan sai in ɗauke shi, sai in je nan sai in sa 25. So ina gamawa sai in je sai in yi updating don saboda kar charging system ɗina ya ƙare kuma ban yi update ba. Although da in ka kunna insha Allahu za ka gan shi. So next abin da za mu yi, sai in ƙara pasting wannan wanda nake da shi. Idan na yi pasting, kun ga ya ƙara column ɗaya, sai in cire wannan column ɗin don ba na son su zama biyar. So kun ga sun zama daidai huɗu. Ok, wannan ban canza note rubutun da ke ƙasan shi ba da header ɗin, zan fara kwafar rubutun in je in canza shi ma. Sai in je header ɗin shi ma in canza 247 support, in kwafe shi. In kana so kowanne kana iya canza mashi colour ɗin shi, ka sa mashi colour ɗin shi on its own. Yanzu the next one da za mu yi shine customer support ɗin nan, ga shi nan wurin. Ban canza icon ba, saboda haka zan bi a hankali in samu icon ɗin da nake so, amma bari in fara canza header ɗin da kuma description ɗin. Akwai S gaba ban sa ta ba. Sai in zo nan sai in je sai in canza icon ɗin. Ina zuwa canza icon ɗin, zan bi a hankali in samo icon ɗin da nake so, ga Telegram da sauransu, icons ɗin suna da yawa, kana iya ka duba a hankali sai ka samu. Let me just use this one. In sa insert. To sai yanzu sai in je style, sai in maida shi, in maida size ɗin ya zama 25. Kamar yadda kuke gani, idan bari in je advance in gani. Idan na je advance, na je motion effect, yana default, sai in maida shi zoom in. So wannan shi ma, sorry, ba shi ya kamata in maida zoom in ɗin ba. Ashe column ɗin ya kamata in maida zoom in ɗin. Let's see. Motion effect zoom in. Bari in gani ko na kwafa da zoom in ɗin nan. Ba sai na taɓa shi ba tunda copying ne na pasting. To dukansu akwai su. To kawai da ka tashi sai ka sa save changes. Kana sa save changes, kun ga mun gama wannan section ɗin. So next section da za mu je shine sai mu ɗauki wa'innan. Shi ma kun ga guda huɗu ne, akwai header sai wa'innan guda huɗu ɗin. So da ka tashi sai ka je header ɗin, sai mu je ƙasa. Nan mu sa plus icon, idan muka sanya sai mu ɗauki wannan mai huɗun mu sanya. Idan muka sanya sai mu je advance, sai mu sa margin saboda mu samu space sosai. So kamar yadda kuke gani na sanya, sai in je sai in sa plus icon ɗin nan. Idan na sanya plus icon, sorry, kafin shi akwai header da zan sanya na manta. So wannan maimakon in cire shi sai in latsa wannan plus icon ɗin inda aka sa add section. Idan na latsa, kun ga ya kawo min plus ɗin sama ko, sai in ɗauki mai ɗayan in sanya, sai in sa header ɗin. Zan bar shi a haka sai in sa header ɗin. Idan ina so yanzu ina iya in yi editing section ɗin, sai in je sai in ƙara space ya zama akwai space between wa'incan da shi ɗin. To misali ina iya in sa 50, to kun ga akwai space, sai in latsa wannan plus icon ɗin, sai in ɗauko header ɗin sai in sanya. Idan na ɗauko header ɗin zan maida rubutun ya zama tsakiya, sai in je in kwafo wannan features ɗin. Ina son su zama capital letter, saboda haka zan fasa kwafan sai in sanya. Sai in je style sai in canza, sorry, style sai in canza colour ɗin, sorry, text colour zuwa blue. Yawwa, zan koma nan wurin sai in maida shi size ɗin, sai in maida shi extra large. So daga nan next abin da za mu yi, sai in latsa wannan nine dots ɗin, sai in ɗauko text section ɗin nan sai in sanya. Akwai header ma ciki, sorry, before text, saboda haka zan fara ɗaukan header ɗin sai in sanya shi. Bari in kwafe shi sai mu koma. Idan muka koma sai in koma nine dots ɗin nan. Idan na koma nine dots sai in ɗauki header sai in sa shi saman text ɗin nan. Idan na sanya sai in zo nan sai in yi pasting header ɗin, sai in sa ta zama tsakiya, sai in je style in maida shi blue text colour ɗin. So daga nan zan je in ɗauko description ɗin na farkon sai in sanya shi. In kana so shi ma kana iya sa ma wannan ɗin section ɗin colour kamar yadda muka sa ma wancan in kana so. In za ka sa colour kawai za ka zo style, sai ka zo inda aka sanya, no, ba shi ba, sorry, wannan text ne a shi, sai ka zo nan inda aka sanya wannan Inda aka sanya wannan ɗan window window ɗin, inda aka sa edit column, sai ka yi editing ɗin. So next abin da za mu yi, zan kwafi wannan gaba ɗaya section ɗin. Kun ga na kwafi, zan kwafe shi. In na kwafe shi, sai in sanya shi. Lokacin da zan yi pasting za su zama biyar kamar yadda suka yi can wurin, sai in goge ɗaya. Saboda column ɗin gaba ɗaya na kwafa. Zan yi pasting, sai in goge wannan. Bari in ƙara pasting, sai in goge guda biyu ɗin. Wasu kun ga ina da guda biyu da zan goge. Allah ya sa dai kuna gane me nake yi nan wurin. Na delete. So in ina so kowane section zan je in sa mashi margin duka. Misali zan sa mashi margin 20, kun ga zai zama tsakiya daidai. Shi ma wannan zan latsa shi, sai in je advanced, sai in latsa margin ɗin ya zama 20 duka. Left, right, up and down. Nan ma shi ma sai in sanya. Sai mu zo nan ma in sanya. Sai in zo sai in editing ɗinsu. In editing ɗin heading ɗin, in editing ɗin description ɗin. So I will be right back insha Allah. Step da za mu yi insha Allah shine next section da za mu yi. Wannan section ɗin kuma ga header, sai kuma ga step ɗaya, sai ga step na biyu. So kun ga step na biyu ɗin an sa mashi colour. So na farko da za mu yi first section, za mu sa header. Zan je ƙasa sai in latsa wannan plus icon ɗin. In ɗauki wannan mai ƙwaya ɗaya ɗaya. Idan na ɗauke shi, sai in sa nine dots ɗin nan, sai in ɗauki wannan heading ɗin, sorry, sai in sanya. Idan na sanya, sai in editing. In maida shi tsakiya shi ma kamar yadda na maida sauran. Sai in je style, sai in maida text colour ɗin ya zama blue. So daga nan sai in koma nine dots ɗin nan, sai in ɗauki inner section, sai in sanya shi daga nan ƙasa. Kun ga ya raban man shi biyu. So sai in ƙara komawa nine dots ɗin nan, sai in ɗauki text editor, sai in sanya nan wurin. Idan na sanya, zan koma sai in kwafi wannan. Zan sa ciki, zan sa kafin text editor akwai header. So saboda haka zan sa header, sannan sai in sa wannan header ɗin, shine step one. So zan sa, sai in ƙara latsa nine dots ɗin nan, sai in ɗauko header ɗin, sai in sanya shi right before this text cikin ƙaramin, sai in editing ɗin shi, sai in sa step one. Sai in je style, sai in maida shi ya zama blue text colour ɗin. So sai in zo in yi editing shi wannan description ɗin, sai in sanya. To kun ga na abin nan an sa rubutu, nan ba a sa ba. So the next thing da zan yi shine zan koma nine dots ɗin nan, sai in ƙara ɗauko inner section ɗin. Sai in ɗauko inner section ɗin, sai in sa shi ƙasan wannan ɗin. Ba ƙasan, kun ga nan akwai inner section guda biyu ko? So ƙasan inner section ɗin nan zan sanya shi. To sai in je sai in bar space, in latsa advanced, sai in sa margin, sai in sa 30. So kun ga ya bar. Sai in koma, sai in ɗauki header, sai in sanya shi cikin na biyun. To sai in sa, sai in cire wannan, sai in sa step two. Idan na sa step two, sai in komo, sai in je sai in sa in maida blue ɗin, sorry, text editor blue. So sai in koma wannan nine dots ɗin, sai in ɗauki text editor, sai in sa shi na ƙasan wannan. Idan na sanya shi ƙasan wannan, sai in je in kwafo abin da ke nan ciki, sai in yi pasting ɗin shi. Idan kana so wannan ya zama mai colour, sai ka taɓa shi wannan section ɗin, sai ka sa edit section. Idan ka sai ka je style, idan ka je style sai ka abu, ina iya in maida, sai ka taɓa background type ɗin nan, sai ka taɓa colour, sai in maida shi blue ɗin nan. Idan na maida shi blue ɗin nan, kun ga duka ya zama. So wannan header ɗin sai in cire shi, sai in maida shi white. In cire shi daga blue, sai in maida shi white. Shi ma rubutun sai in cire shi daga black, sai in maida shi white saboda zai fi saurin karantuwa. So wannan shi ne. So next section abin da za mu yi, ina ga daga nan ƙila shi kenan. Ok, akwai step three. So shi ma step three za mu yi mashi daidai yadda muka yi ma wancan. Zan zo nine dots ɗin nan, idan na zo sai in ƙara ɗauko inner section, sai in sa shi ƙasan wannan blue ɗin. Idan na sanya shi, in ina son space, sai in je advanced, sai in sanya space ɗin ya zama 30, margin ɗin steps, ya sunan shi, sorry, Space ɗin sama kenan, sai in ɗauki header sai in sanya idan, ah sorry, wannan bai yi ba, ba nan nake son shi ba, saboda haka I will delete it. Yawwa, so wannan header ɗin zan ɗauke ta cikin wannan section ɗin na farko nan zan sanya, sai in sa step 3. Sai in je sai in maida text ɗin ya zama blue text colour ɗin. So daga nan sai in ƙara komawa nine dots ɗin nan, sai in ɗauki text wannan sai in sa shi ƙasa, text editor ɗin in sa shi ƙasan step ɗin cikin inner section ɗin nan. Saboda haka sai in koma sai in kwafo abin da ke nan wurin sai in sanya shi. Kun ga na sanya shi ko? So daga nan zan sa save changes. So kamar yadda kuke gani na yi saving. Yanzu idan da zan koma website ɗina, ga shi nan wurin, in yi reloading ɗin shi, za ku gani yanda kun ga yanda, amma me akwai space haka. So ta yaya za mu yi mu gyara wannan space ɗin? Kamar yadda kuke gani, ga design ɗinmu da muka yi nan wurin, bari in ƙara loading ɗin shi. Wannan kafin ya yi saving ne kafin wancan ɗin. So kun gani ga abubuwan da na sanya duka. In kana so kana iya ka rage size ɗin rubutun da ka sanya da kake so gaba ɗaya. So kun ga abin da yanzu abin da yake so in nuna muku a next video insha Allah shine yadda za a yi wannan header ɗin da yadda za a yi wannan footer ɗin. Dan bana son bidiyon ta ci gaba da tsawo da yawa. So wannan shine. Yanzu zan je kafin in gama za mu cire wannan space ɗin gaba ɗaya. Saboda haka zan latsa customize ɗin nan. A cikin dashboard ɗinka ma idan ka je appearance akwai customize, sai ka latsa nan wurin in ba nan ka zo ba. So zai gama loading, sai in je in canza wannan ɗin size ɗin. Amma ku lura theme ɗin da na yi using da shi, na yi using da Flux ne, so kuma da shi ya kamata ku yi using. So daga nan idan na latsa customize sai in je, I think, appearance, let's see. Idan na je appearance sai in je, no, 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 no way, ba nan ba. I'm coming, sorry. Yawwa, page layout. Kun ga na je page, sai in je page layout. Idan na je page layout na bar su a yanda suke haka. Yawwa, nan inda aka sa custom content width ɗin nan shi zan taɓa, sai in sa 1200 ɗin nan. Idan na sanya sai in sa publish. So kun ga na yi publishing, ina wuce ina komawa na sanya Matterpop na yi loading ɗin shi, za ku ga yanda zai fito yanzu insha Allah. So let me change it, tunda har bai yi ba bari mu koma sai mu sa shi 1600. So abin da ke faruwa shine zan duba in ga yadda ya kamata a sa shi, in ya so insha Allah lokacin za mu yi bidiyon header and footer ɗin nan sai in faɗi muku size ɗin da na sa shi ya cike daidai. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai mun haɗu a wata bidiyon insha Allah. Amma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment. Sai na wani lokacin Allah ya yarda. Na gode.